Daga cikin tsokacinmu na cewa addinin Musulunci yana da manufofi guda 10.
Ƙwarai, an yi ɗaya jiya.
An yi ɗaya jiya. Ba wai dukkan iya manufofin addinin Musulunci ba ne, mun ɗauko daga cikin manya-manyan mahimman abubuwa guda 10 da addinin Musulunci yake da manufofi. Yau za mu tashi manufa ta biyu, wato addinin Musulunci yana da manufa ta kare lafiya al'umma. Tsarin addinin Musulunci bai yadda wani ya taɓa lafiyar wani ba.
Gaskiya ne.
Ba wai wani ya taɓa lafiyar ka ba, kai ma ba a yadda ka cutar da lafiyar ka ba. Akwai dokoki da ƙa'idoji da aka sa maka. Daga cikin ƙa'idoji da Allah ya gaya maku ku kanku na zamantakewa, ya ce da za a samu wani haka kawai da gangan ya zo ya cire idon wani, sai Allah ya ce to shi ma a cire nashi.
Ƙwarai ko.
Shine wala aina Bil aini.
bil aini.
Wanda ya cire idon wani shi ma a cire nashi. Kenan nan Allah ya ba da kariya ga lafiya al'umma. Kenan kowane mutum ba a fata wani ya zo ya cire masa ido, don Allah ya ba da haddi ya ce ana cire maka naka da gangan, to shi ma wancan a cire nashi.
Gaskiya ne.
Kenan Allah kariya ya ba idanuwan al'umma. Wal anfa bil anfi. Allah ya ce kuma in mutum ya cire hancin wani shi ma a cire nashi. Kenan nan lafiyar al'umma ce Allah ya bata kariya cewa kan wani ya cire hancin wani, dan in wani ya cire wani shi ma za a cire nashi.
Ƙwarai ko.
Shine wal uzna bil uzni. Sannan ana kisasin kunne ne da kunne, in wani ya cire kunnen wani shi ma a cire nashi da gangan. Matukar da gangan ka cire kunnen wani to kai ma a cire naka.
Gaskiya ne.
Wasunna bis sunni, haka kuma duk wanda ya cire haƙorin wani shi ma a cire nashi. Wal juruha qisas, rauni kuma ana yin kisasi ne. Kenan mi wannan ayat take nunawa? Cewa kare lafiya ce ta al'umma ce nan, kada wani ya zo ya faɗa fat ɗin jikin wani, kada wani ya taɓa ma wani fat na jiki.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sannan hatta da abincin da zaka ci, sai Allah ce ka nemi abinci mai kyau dan kada ka ci wani abu da zai cutar da lafiyarka. Shine ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
Ma
Kenan ku ci daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku da shi. Kenan me yasa ma aka hana ka cin mushe? Dabbar da ta kwanta ta mutu, ka san ciwon da ya kashe ta? Ba ka san ciwon da ya kashe ta ba. To yanzu da an yanka ta da jinin jikinta ya fita, amma wannan jini ya kume cikin jikinta, sai aka ce to kakka ci.
Ƙwarai ko.
Saboda kana iya ci ciwon da ya kashe ta ya same ka.
Tabbas.
Saboda shi ciwo da cuta suna yawo ne a cikin jini. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan nan aya sai ta gaya mana innama harrama alaikumul maitata waddama wal hamal khinziri. Kenan wannan abin da ake magana kai ana magana ne akan kula da lafiya al'umma. Shi yasa da annabi ya zo ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha.
Ƙwarai ko.
Annabi yana halattawa mutane daɗaɗan abubuwa kuma yana haramta musu munanan abubuwa. Ya ce kuma wa kulu washrabu wala tusrifu.
Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi.
Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Nan kuma ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
ma
Kenan can sai aka ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha, wala tusrifu, kar ku yadda ku yi barna.
Ƙwarai ko.
Wannan aya tana da ma'anoni har kashi biyu. Na farko ta yi hani kan almubazzaranci, kuma sai ta yi hani akan kada ku yadda ku ci wani abu da zai cutar da ku. Allazina idza anfaqu wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana baina zalika qawama.
Gaskiya ne.
Kenan mu lura da wani abu mai kyau mai wato wani abu musamman mai muhimmanci. Wani abu mai muhimmanci sosai. Wato da za ka yi shawara da likitanka, duk wani abu ciwon da yake samun ɗan adam, likita zai gaya maka daga hanyoyi ne na cin abinci.
Gaskiya ne.
Yanzu yau ɗin nan in wani ciwo ya same ka, to tsare-tsaren da za a baka kawai za a baka tsari ne na cin abinci. Kakkace kaza, ka ci kaza, kaza kuma kakkace shi. Kuma da ka gardantawa likitan nan ka ce ga Allah ai ba aya ya kawo ba. Kana cin wannan abu nan ya zama baka yi bacci ba.
Haka yake.
Kuma inda za a baka magani ana so a magance wannan ciwon, ca za a yi shi ma maganin ka sha ya je shiga can cikin jiki. Kenan daga cin abu ne matsala za ta iya samun ka.
Ƙwarai ko.
Akwai abin da yau ɗin nan in ka ci sai cikin ka ya lalace. Akwai abin da yau ɗin nan in ka ci shi sai wani ciwo ya kama ka.
Tabbas.
Kenan hatta da tsarin cin abinci, Allah mai girma ɗaukaka ya gaya maka tsare-tsare na cin abinci ga yanan wa kulu wa shrabu wala tusrifu.
Ƙwarai ko.
Kuma wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru.
Wa lam yuqtiru.
Kenan abu ne mai mahimmanci, daga ciki akwai kula da lafiyar al'umma a cikin wannan abu. Sannan a wata aya sai Allah yake gaya mana cewa wato wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
ila
Duk wani abu da zai cutar da lafiyarka Allah ya hana kai shi, ko me, hatta ganganci na mota duk yana cikin wala tulqu bi aydikum ila taluka. Shi yasa aka ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kenan addinin musulunci ya tanadi mi? Kula da lafiyar al'umma. Inda zaka gane, yanzu Allah ne ya wajabta azumi, ya ce ai azumi.
Ƙwarai ko.
To amma sai ce in baka da lafiya ka sha azumi, daga baya ka warke, a karama in ka warke. Sai ya ce kai ba wai maganan ma haka ba, idan rashin lafiya ka ta kai ga bata da alamu na warkewa, irin jinya ce da ba a saba ganin ta warke ba, sai Allah ce kwata kwata azumin ka aje kawai ka ci gaba da ciyarwa.
Ƙwarai ko.
Shin addinin musulunci ya kula da lafiyar al'umma?
Ya kula.
Ko bai kula ba?
Ya kula.
To hatta da lafiyar al'umma addinin musulunci ya kula, to ya za a yi addinin musulunci kuma ya ba da dama ta kashe juna?
Babu.
Babu. Idan ka je aikin hajji, kuraje kawai sai suka fito maka, ya zama ba dama ka yi aski, sai Allah ce to ba sai ka je ka cutar da lafiyarka ba. Faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk.
aw nusukin.
Kenan addinin musulunci ya tanadi mi?
Lafiya.
Kula Da lafiyar al'umma.
da lafiya.
In Allah ya kai mu gobe sai mu dora kuma a Na uku bi iznillahi ta'ala.
na uku. Kai.